Duk wanda kaga yayi arziki a duniya, to Allah ya bashi arzikin nan ne ta ɗayan hanyoyin nan guda 14. Hanya ta farko, Allah yana azurta masu takawa. Takawa ita kanta arziki ce, kuma ita kanta tana haifar da arziki. Sai ya kafa hujja da ayoyi guda biyu. Suratul A'raf aya ta 96 da Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da za a ce ma'abota alƙarya za su yi imani su ji tsoron Allah, sai ya ce me lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da na buɗe musu albarkoki ta sama da ƙasa, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai dai sun ƙaryata sai na kama su da abin da suka tattala. Sannan ya kafa hujja da aya ta wato uku da ta biyu da ta uku a cikin wato suratul talaq, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita kuma zai zo masa da arziki ta inda baya tsammani. Sannan na biyu mala ya ce istighfari, kawai ka zauna ka ta istighfari hanya ce ta arziki. Ya kafa hujja shi ma da ayoyi guda biyu. Cikin suratu Nuh akwai aya ta 10 zuwa ta 12, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan aya Allah ya ce Annabi Nuhu ya ce mutanensa, ku nemi gafara Allah mahaliccinku, hakika ya kasance mai gafara ne, zai sakan muku ruwa daga sama mamako, kuma ya daɗe ku da arziki da ‘ya'ya, kuma ya sanya muku gonaki, kuma ya sanya muku teku, ya sanya muku hanyoyin samun ruwa. Wannan aya ta yi magana kan arziki yana da alaƙa da istighfari. Yawan istighfari yana buɗe ƙofar arziki a karama kalla. Ka koma gefe kana sana'a kuma kana istighfari, kana noma kana istighfari, kana kiwo kana istighfari, kana karatu kana istighfari, malam zaka ga mafita. Duk wanda Allah ya azurta shi da yawan istighfari, sai Allah ya bashi mafita daga dukkan kunci, sai ya bashi mafita daga dukkan tsanani, sai kuma Allah ya sauƙaƙe masa nauyi, zai dinga jin rayuwarsa saka yau, zuciyarsa saka yau, zai ji daɗi a rayuwarsa in yana yawan istighfari. Sannan a cikin suratu Hud aya ta 52, mala ya kafa hujja da ita, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Annabi Hud ya ce, ya ku mutane na, ku nemi gafara Allah sannan ku tuba zuwa gare shi. Yursil sama alaikum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimina. Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku, kada ku ba da baya kuna masu bijirewa, masu zama mujrimai. Sannan abu na uku mala ya ce tawakkali, dogaro ga Allah yana buɗe ƙofar arziki. A suratul Talaqi aya ta 3, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Wanda ya dogara ga Allah to Allah ya ishe shi, kuma Allah mai isar da al'amarinsa ne, kuma Allah ta'ala ya sanya wa komai kaddara gwargwadon abin da zai faru. To ne kafa hujja da hadisin Ibn Majah da Tirmidhi. Tirmidhi ya rawaito shi mai lamba ta 2344, Ibn Majah mai lamba ta 4164 daga Umar dan Khattab ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi, da za ku dogara ga Allah mafi cikar dogaro ga Allah, la razaqakum, da ya zo muku da arziki, kama yarzuqu tsaira, kamar yadda yake wa tsuntsaye arziki, tagadu himasan wata ruhu bitana, ta wayi gari cikin ta a ɗankware, kuma kafin dare ta cika, ba suto, ba kasuwa, ba rumfa, amma tsuntsu ya buga sammako ya ciko cikinsa. Wa qad aqtadi wa ɗairu fi wukanatiha bi munjaridin qaidil awabid haikali mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'a ka jirmud sakarin haqa usailu min ali. Yace ina buga sammako tun tsuntsu bai tashi daga bacci ba saboda himma da ƙwazo. Malam tsuntsu ma ya ce yana makara, in riga shi tashi. To a tashi a zabura, kada a bari zuciya ta mutu. A yi ƙwazo, kakka zama yaron nan da babarsa ta ce ka tashi ka dinga sammako ana samun arziki. Ya ce baba, duk irin abin da zan yi na sammako na kai zakara, amma ko ba yanka shi ake ba. Wanda sammakonsa bai kai zakara ba, amma kawai sai ga an sa shi a tukunya.
Zuciya ta mutu ko? Sannan na huɗu, nisantar laifuffuka. Mala ya kafa hujja cewa nisantar laifi yana jawo arziki. Ta yiwa ka ce to ai ga ƙasashen da suke laifuffuka kuma suna da arziki. Akara makalla arzikin ma akwai kwanciyar hankali. Kyawawan halaye arziki ne. Za mu ji kashe-kashen arzikin. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Suratul Rum aya ta 41. Barna ta bayyana a tudu da teku saboda abin da hannayen mutane suka aikata, don Allah ya ɗanɗana musu shashin abin da suka aikata ko sa komo. Sannan na biyar, addu'a. Mala ya kafa hujjoji guda biyu akan addu'a. Suratul Baqara aya ta 186, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'ani. In kana roƙon Allah ya maka arziki, zai maka. Warzuquna wa anta khairur raziqin. Allah kai mana arziki, kai ne mafi alheri masu arziki. Wani malami ya taɓa ba mu lazumin wannan da ta inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Yace ku je ku tajanta da kuma warzuquna wa anta khairur raziqin. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuquna wa anta khairur raziqin. Wannan mala ya kafa hujja da ita, Suratul Ma'ida aya ta 114 da 100 zuwa 115. Sannan ciyarwa a tafarkin Allah yana ƙara arziki. Shi ma mala ya kafa hujja da aya ta 39 a cikin Suratul Saba, wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Abinda kuka ciyar na wani abu, Allah yana maido da shi, shine mafi alherin masu azurtawa, shi yake azurta masu azurtawa ma. Da kuma hadisin da Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 993, wanda yake cewa qala Allah tabaaraka wa ta'ala ya ibna adama anfik anfik alayka, anfik umfik alayka, ko ka ciyar in ciyar da kai, ka ciyar in ciyar da kai. Wato in kana ciyarwa, Allah ta'ala shi ma zai ciyar da kai. Imam Muslim ya rawaito shi. Sannan sai hujja ta bakwai da malam ya kafa da hadisin Turmuzi mai lamba ta 2345 daga Anas dan Malik cewa ko su yan uwa guda biyu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗayan su yana zuwa ɗaukan ilimi, ɗayan kuma yana sana'a. Sai mai sana'a ya kawo ƙaran mai neman ilimin cewa ya Rasulallah, ni ina ta wahalar nema ina ci da shi, shi baya komai sai neman ilimi. Sai ce la'allaka turzaqu bihi, me yawa saboda shi Allah yake maka arziki, don haka kakka hana shi, kai ma Allah ya hana ka. Sannan hujja ta takwas na buɗe ƙofar arziki shine girmama masu rauni da kyautata musu. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ya kafa hujja da hadisin Bukhari mai lamba ta 2896 daga Mus'ab dan Sa'ad, yake cewa ya ga Sa'ad dan Abi Waqqas, ya ce anna lahu fadlan ala man dunahu, ya ga ya fi ragowar mutane daraja da samun kuɗi da ƙofofin arziki, ashe Sa'adu ci da mutane yake yi, sai Allah ya buɗe masa ƙofar arziki. To shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tunsaruna, ai ba a taimakon ku a karya makiyanku, wa turzaquna, a buɗe muku ƙofar arziki, illa bi du'afaikum, sai da taimakon masu raunin ku. Duk wanda yake son Allah ya karya makiyansa, wanda yake son Allah ya buɗe masa arziki ya ta samu ba iyaka, ka taimaka masu rauni suna ma addu'a, Allah ya kare, Allah ya kiyaye, Allah ya ƙaro alaji, Allah ya ƙara ƙofar arziki, mun gode alaji, Allah ya ƙara arziki. Wannan addu'a ta talakawa ba ta tafiya a banza, karamaka. Sannan na tara, sada zumunta. Daga cikin abin da ke buɗe ƙofar arziki, a hadisin Bukhari mai lamba ta 2067 da kuma Muslim mai lamba ta 2557, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsa lahu fi athari falyasir rahimahu. Duk mai son Allah ta'ala ya buɗa masa arziki ya kuma jinkirta masa a rayuwarsa ta ƙara tsawo da albarka, to ya dinga sada zumunta. Ashe sada zumunta, ko da ƴan uwanka da kake sada zumunta ba sa godiya, ba sa gani, ba sa yabawa, ba sa godewa, ka ci gaba da yi. Wanda kake dan shi ya gani zai ci gaba da buɗe maka ƙofa arziki. Kamar yadda wani ya kawo ƙaran ƴan uwansa, in ba su su zage ni, in hana su su zage ni, in bayar da yawa, in ba su kaɗan, in je su ki zuwa. Annabi ya ce ka ci gaba, Allah zai ci gaba da ɗaukaka ka a kansu. Sannan buga sammako wajen neman arziki yana buɗe ƙofar arziki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa masu buga sammako addu'a, ya ce Allahu barik li ummati fi bukuriha. Allah ka yi wa al'ummata albarka, masu buga sammako su tafi gona, su tafi kasuwa, su tafi makaranta, su tafi wurin aiki da wuri, kowa gwargwadon sammakonsa, gwargwadon yadda zai fara abin ba tare da ya jinkiri ba.
Na 11, hijira a tafarkin Allah. Wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan aya ta 100 a suratul Nisa, wanda ya hijira a tafarkin Allah zai sami muragaman kathiran, wato zai samu ragaman kathiran wasa'a. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila rasulihi yudrikuhu al-maut thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Wannan kenan fita domin ɗaukaka addinin Allah ko yaɗa addinin Allah baya hana arziki. Taimakon Allah, haɗawa da wa'azi da kasuwanci, wa'azi da karatu, wa'azi da kaza, da fita jihadi, wannan baya hana mutum ya samu kofan arziki, ya samu ragaman kathiran, kuma ya samu sa'a. Sannan na 12, kawai shagala da ibada. Mutum kawai ya buɗe ƙofar ibada ya dinga bautawa Allah ba ji ba gani, dan kawai ya samu aljanna. To Allah sai ya ɗauke maka damuwar duniya. Ya bina adama tafarrag li ibadati amla qalbaka gina. Ya kai dan adam, ka shagala da bauta mun, zan cika zuciyarka da wadata. Wamla yadayka rizqan, in cika hannunka da arziki. Ya bina adama la taba'ad anni, kakkai nisa da ni, fa amla qalbaka faqaran wa amla yadayka shugulan. In kai nisa da ni, to sai in cika zuciyarka da talauci, ko kayi arziki ba za ka gode ba. Sannan kuma in cika lokacinka da shagala, kullum ka zama a cikin shagala, ina za ka, ina ka fito, ina za ka. Wannan hadisi na cikin silsila sahiha mai lamba ta 359. Na 13 shine neman taimakon Allah daga ma'asam da Magaram. Wato ma'asam laifi, Magaram kuma asara ko kuma bashi, neman tsari da bashi. Allahumma zuka min alhammi wal hazani, a'udhu bika min al-ajz wal kasali, a'udhu bika min al-jubn wal bukhli, a'udhu bika min ghalibati ad-dayn wa qahr rijal. Allahumma a'udhu bika min al-ma'thami wal magarami. Nana Aisha tace, ya Rasulullah, kana yawan neman tsari daga ma'athami da Magaram, to wai me yasa kake faɗa wannan? Yace ai abin da yasa, idan mutum ya ci bashi ya yi masa yawa, zai dinga magana yana ƙarya, kuma yana ɗaukan alƙawari yana saɓawa. Bukhari da Muslim suka ruwaito. Bukhari mai lamba 6375, Muslim mai lamba ta 589. Sannan yawan zuwa hajji da umara, isa ga da alhaji masu kuɗi ne. Yawan zuwa haji da umara, kana ga kamar kashe kuɗi ake aje haji a dawo ko? To arziki ne yake karuwa. Masu zuwa haji da umara ayo suna roƙo arziki. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban. Duk sanda kake dawafi, in ka zagayo daga ar-rukunul yamani zuwa al-hajar al-aswad, addu'a tana canzawa akan roƙon duniya mai kyau da lahira mai kyau. Ciki akwai arzikin duniya da lahira. Don haka annabi ya ce tabi'u bainal hajji wal umrati, ku yawaita bibiyan tsakanin haji da umara, fa innahuma yanfiyanil faqara wa dhunuba, suna karkade yawan talauci da kuma zunubi. Kama yanfil kiru khabathal hadidi, kamar yadda zuga zigi yake goge tsatsar ƙarfe da zinare da azurfa. Haka kuma alhajjul mawrud tawjahu ila aljanna. Imam An-Nasa'i rawaito wannan hadisi, shi ma yana nan wato mai lamba ta 810. Waɗannan su ne hanyoyi 14 da malam ya dunkule, kuma kowanne yana da nasa hujja da ya kawo cewa za a iya samun arziki ta wannan hanya. To sai dai hanyoyin da mutane suke samun kuɗi kai tsaye, akwai tsoron Allah da imani wanda malam ya kafa hujja da shi, sannan akwai kasuwanci da siye da siyarwa da kuma sana'a da noma da kiwo. Waɗannan dai asbab ɗin da ake riƙewa ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku, wato samun su ta hanyar babul huquqi wal wajibat wal mustahabbat, shine ai wasiya a baka kuɗi, ko ai waƙafi, ko ka ci gado, ko a baka zakka, ko a baka sadaka, ko a baka kyauta, ko abin da ya kama da haka, ko kai tsintuwa ta shekara ba wanda ya ce ta sace ka ci a baka. Sai kuma babin haramun wanda ake samun kuɗi ta mummuna hanya, kamar cin kuɗin ruwa, kamar sata, kamar ƙwace, kamar ha'inci, kamar ɓoye kaya su yi tsada a siyar, kamar caca, kamar wato rashawa da makamantansu. Waɗannan hanyoyi ne da mutum zai tara kuɗi, amma mummuna hanya ce. Za mu faɗi a gaba insha Allah yadda ake kuɓuta daga kuɗin da suka shigo hannun mutum waɗanda ba na halal ba.